Kamfanin kula da harkokin kasuwanci, saka hannun jari da sauran ƙaddarori mallakar gwamnatin jihar Zamfara, wanda aka kafa tun a shekara ta 2000 kuma aka ɗaura wa alhakin kula da duk wata hulɗar kasuwanci a madadin gwamnatin jiha, bai samu kulawar da ta dace ba tsawon shekaru, wanda hakan ya sa ya durƙushe. To sai dai ƙoƙarin farfaɗo da wurin da gwamnati mai ci a yanzu ta yi a shekarar da ta gabata ya soma dawo da martaban hukumar, domin shugabanta Alhaji Anas Hamisu Lawal, wanda ya kama aiki kimanin watanni 5 da suka gabata, ya ce sun fito da wasu tsare-tsare da za su bunƙasa tattalin arzikin jihar nan.
Harkar mu akwai buƙatar cewa a karkata wurin ɓangaren abin da ya shafi estate, wato mallakar wurare waɗanda aka aji baki da kuma a wuraren da ake bayawa haya. Mai girma gwamna ya sai ma Zamfara State Investment Company ta hannun Zamfara Directorate of Investment and Public Private Partnership estate, wanda yake gidaje ne guda shidda a cikin estate din, kowane kuma 3 bedroom a Aviation District, Abuja, wanda aka ba wa Zamfara Investment Company ta ci gaba da managing, wato ta ba da haya, wanda kuma za a samar da kuɗin shiga ga wannan jiha. Ba nan kaɗai ba, mai girma gwamna kuma ya sai mana, ya kuma sai mu jihar Zamfara hotel. Duk wanda ya san garin Abuja ya san gari ne na baki, kuma duk harkar da ta shafi harkar hotel da harkar mazauni, to harka ce wanda ana samun kuɗi a taurinta, wanda shine secret ko in ce shine sirrin kasuwancin wasu investment.
Alhaji Anas Hamisu ya lura da cewa tuni kamfanin ya gyara bayanan shi da hukumar kula da kamfanoni, wato CAC, don su kasance daidai da lokaci, tare da ƙulla alaƙa da masu ruwa da tsaki daban-daban, musamman masu sanya hannun jari, don samar da ƙarin kuɗaɗen shiga ga jihar nan.
Ƙoƙarin ganin cewa mun yaukaka zumuntanmu, zamantakewarmu da waɗanda sun ka shahe a waɗanda suke da alaƙa da harkar kasuwanci. Akwai masu ruwa da tsaki a harkar kasuwanci. Mun kai ziyarori wurare daban-daban, Abuja ne, Lagos ne, domin a kulla hulɗa da waɗanda ke da harkar investment, wanda shi zai sa a farfaɗo da shi sunan kamfanin.
Alhaji Anas Hamisu ya ƙara da cewa kamfanin zai shiga cikin harkokin sufuri, ma'adinai, siyan amfanin gona, masana'antu da sauransu don cimma ƙudurin gwamnatin jiha ɓangaren masana'antu da bunƙasar kasuwanci. Shugaban hukumar, wanda ya nanata ƙudurinsu na tallafawa ƙananan sana'o'i da masu ƙere-ƙere, ya ce an ware naira miliyan 250 a cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2021 don baiwa kamfanin damar siyo hannun jari, wato shares, tare da tabbatar da bunƙasar su a madadin gwamnatin jiha.
2021, kamar yadda na gaya muku, ƙoƙari muke na cewa mu yi consolidating, ko in ce wannan nasarorin da muka samu mu riƙe su su ci gaba da haɓaka. Saura da mi sabbin abubuwan da muke fatan mu shigo da su a cikin wannan shekara ta 2021 shine za mu shiga harkar sufuri. Ana samun alkhairi da yawa a cikin sufuri. To mu ma za mu shiga harkar sufuri, domin kamar yadda nace muku, kowane irin kasuwanci inda yana ba da riba, to investment company muna iya shiga shi kuma muna yin shi. So 20
Daga cikin sababbin tsare-tsare da nasarorin da kamfanin ya samu cikin ƙanƙanin lokaci a ƙarƙashin jagorancin sabon shugaban sun haɗa da mallakar wurin zaman hukumar na dindindin tare da kyautata shi, samar da sabon adireshin yanar gizo, ba da horo ga ma'aikata da kuma kula da jin daɗi da walwalarsu, da kuma ƙoƙarin ganin an karɓo Halal Hotel da ke Abuja wanda mallakar jiha ne nan ba da daɗewa ba, da dai sauransu. Halliru Muhammad Umar.